Wannan mahaddacin Alkur'anin ya taɓe, ya asara. Wannan mahaddacin Alkur'ani ne mai yawan sallan dare, mai yawan nafilfili da azumi, amma ya taɓe, ya asara, ya shiga uku. Waye shi wannan? Shine Abdatu Ibnu Abdurrahim. Ibnu Kathir ya kawo tarihinsa a cikin littafin Albidaya wa Nihaya. Ka ji da kyau, Ibnu Kasir ya ce kana sawaman, mai yawan azumin nafila ne, ƙawaman, mai yawan sallan dare ne, kai kana hafizan likitabillah, mahaddacin littafin Allah ne, mahaddacin Alkur'ani ne, sannan mai yawan zuwa jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah mai girma da ɗaukaka. To wata rana ya tafi yaƙi da sauran musulmai masu jihadi ƙasan kafurai. An tafi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Da aka je kawai sai wata mata wanda take matan arna ɗin ne da suka je yaƙa, sai ta zo ta tsaya a wundo, sai ya ƙura mata ido yana kallonta. Alhali Allah ta'ala ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, mu'minai su dinga rantsa idanunsu su daina wato kallon mata. Amma bai aiki da wannan ayar ba. Mahaddaci littafin Allah ya zara ido yana ta kallon wannan matar a wundo, yana ta kallonta, yana ta kallonta. Kawai sai shedan ya ƙawata ta sosai a cikin idonsa, sai ji kai ba zai iya rayuwa ma babu ita ba. Soyayyar ta mai ƙarfi ya shiga cikin zuciyarsa, ya rasa ya zai yi. Kawai kankace komai, saboda yadda soyayyan ya ƙarfafa cikin zuciyarsa, kawai take sai ya rubuta takarda cikin dabarbaru dai ya tura mata cewa fa yana ƙaunarta, yana son ta, ta wani hanya zai samu ya haɗu da ita? Sai ta turo masa da amsa, ta ce abu ne mai sauƙi, shine ka kafurta, ka ƙyale musulmai, ka dawo wajenmu, shi kenan, wannan shine abin da za ka yi, ni kuma zan baka kaina. Wallahi saboda saba wa Allah da na wato zura ido yana kallon ta, sai aka masa wannan ukubar. Kanka ce komai ya kafurta, ya sulale, ya fita daga cikin sahun musulmai, ya ji ya shiga sahun kafurai, ya kafurta saboda mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma bai tuba ya dawo kan tafarkin Allah ba, haka ya mutu cikin kafurci saboda wannan abun da ya aikata. Haka in mu daina aikata wato rena zunubi. Kaga wannan kallon mace mai washi a lokacin da yake kallon ta ya rena wannan zunubin, amma kalli wannan zunubin ya zama dalilin taɓewarsa duniya da lahira. Mahaddaci littafin Allah mai yawan azumi da nafila, la haula wala quwwata illa billah. Don haka kuma ƴan uwa, mu dinga roƙon Allah ya kyautata mana ƙarshe. Koyaushe ka dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. Ka duba ka ga wannan fa mahaddaci littafin Allah, jihadi fa ya tafi, amma ka ga da ƙarshen sai ya kasance. Da haka ƴan uwa, mu yawaita roƙon Allah kyautata mana ƙarshe. Yasa manzon Allah fa, ɗan gatan Allah da kansa yana roƙon Allah ya tabbatar da shi a addinin musulunci. Annabi fa yana yawaita wannan addu'ar: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Muna fata Ubangiji Allah tabbatar da mu a cikin addinin musulunci, ya kyautata mana ƙarshe, ya ba mu aljannar firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.